Ta mai tara barka Afirka TV 3 da kuma Salam Radio 104.7 a kowace mita 104.7 a zango na FM. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin wani sabon shiri namu na rayuwa da Alkur'ani. Shirin da koyaushe muke tare da Dr. Amin Ismail Kabara. Akar Allah, barka da shigowa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. To dai koyaushe malam mukan shigo cikin wannan shiri kuma a nitsa cikin ayoyin Alkur'ani, a ɗauko mana maudu'i wanda za mu tattauna a kansa, wanda malam yake mana sharhi da bayani dangane da wannan maudu'i da aka ɗauko, da ya zama cewa al'umma an fa'idantu da yawa daga cikin ayoyin Alkur'ani da hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam, domin rayuwa ta yi kyau insha Allah ta'ala a nan duniya da kuma sakamako mai kyau a lahira. A kar makalla, kamar yadda muka saba muka malam muka ji daga gurinka, musamman muka ɗauko sabon maudu'i, za mu gama da wani za mu shiga wani, mukan ji da matashiyar maudu'in da kuma abin da za a tattauna.
To, yau abin da za mu yi magana a kansa insha Allahu ta'ala abu ne mai abin nan wanda sananne.
Na'am.
Wanda kuma shi ma magana a kansa ya dace da halin da muke ciki, musamman ma kuma a wannan wata mai albarka da muke ciki ɗin.
Na'am.
Wannan maudu'in, tunda rayuwa muke da Alƙur'ani da Larabci, shine at-tatfif.
At-tatfif.
At-tatfif. Ma'ana tauye mudu, tauye ma'auni ko tauye tiya. Waɗansu suna kiran mudu ɗin tiya.
Eh, to.
Misali waɗansu garuruwan sun fi ganewa da tiya.
A Sokoto kenan ko wani Nijar?
Eh, irin Katsina ko waye da sauransu haka duk suke faɗa.
Eh, na'am.
To mutum ya zama ya tauye.
Kar Sokoto su ce na masa shishigi ko haƙuri bari na je Katsina dai da su wajen Nijar ko?
Ya tauye shi. To wanda ban san Nijar ba, amma dai haka dai suke kiransa tiya.
Na'am. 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 Na'am.
Mu kuma wannan ɓangaren zaka ji sun ce kwano ko wani abu mai kama da haka.
Eh, haka ƙwarai da ƙwarai.
Ko su ce ma'auni ko mudu ko wani abu mai kama da haka, duk dai ana faɗan irin wannan.
Na'am. Na'am.
Yawwa.
To, akramakallah, na'am.
To matashiyar ayar dama sananniya ce.
Matashiyar abin da zan ce kenan, na'am. To.
Ayar sananniya ce saboda aya ce kusan tilo da ta zo a cikin Alƙur'ani ta faɗi wannan kalmar.
Na'am. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Ƙwarai da gaske.
Wato wailul lil mutaffifin.
Ita kanta sunan ma sunanta kenan.
Yawwa, eh, ta yau sunanta tatfif.
Mutaffifin, suratul Mutaffifin, na'am.
Ƙwarai ko sunanta kenan.
Eh, ƙwarai da Mutaffifin.
Sosai. To ina ganin mun faɗi abubuwan da ya kamata wato musulmi ya zama ya zabura ya yi su. Ba mu faɗi waɗannan ɗaya ɓangaren ba. Abin da ya kamata a ce mutum ya guda kada ya yi su, musamman a ɓangaren mu'amala da waye da sauransu.
Na'am, na'am. Eh. Eh, gaskiya
Eh, duk da duk abin da aka zaburar da mutum aka ce ya yi, to ana nufin akasinsa abu ne wanda ake neman mutum ya zama ya bar shi.
Ra'ayi.
To amma shi wannan ya zo a cikin aya ga ta nan. Alƙur'ani ya nassa a kanta.
Mm.
Sannan kuma za mu ga cewa wasu ayoyin da yawa sun zo sun yi bayani akan wannan wato at-tatfif ɗin.
Na'am. Gaskiya ne.
To don haka ya kamata mu rayu da Alƙur'ani ta wannan ɓangaren, ta yadda zai zama mun ɗauki ita wannan kalmar mun duba me ta ƙunsa, kusfa kusfa nata, da yadda ta taɓa rayuwarmu da kuma abubuwanmu waɗanda yake sun shafe su.
Na'am. Gaskiya ne. Akramakallah, kamar yadda shirin ya saba.
Na'am.
Akan ɗauko ma'ana a larabci a yi bayani, a ɗauko ma'anar a shari'a a yi bayani.
Yauwa, a shari'ance, eh.
Na san wannan ma ba za a yi ƙasa a gwiwa ba.
Eh, gaskiya ne.
Na'am.
Gaskiya ne.
Na'am.
Saboda shi harshe koyaushe yana tafiya ne tare da ma'ana na shari'a a da yawa, a cikin da yawa daga cikin al'amura.
Na'am. Na'am. Na'am.
Shi asalin kalmar abin nan at-tatfif daga taffafa ne ko kuma taffafa.
Na'am.
Ma'ana mina shay'i tafif. Ash-shay'u tafif ma'ana abu wanda yake ɗan ƙanƙani, wanda yake ba wani bai kai ya kawo ba, ba dole hankali ya iya kaiwa zuwa gare shi ba.
Na'am.
Ɗan kaɗan kaɗan.
Na'am. Ka a iya raina shi.
Za a iya rena shi, wanda yake yinsa zai iya ganin ba wani abu yake yi ba. Shi yasa aka ce wailul lil mutaffifin.
Ya salam.
Ma'ana abun nan bone ta tabbata ga al-mutaffifin, waɗanda suke tauye ma'auni. Ba fa tauyewa suke yi wanda za ka gane tauyewar ba ce.
Shi ne.
Wata dabara ce za a yi ta wadda yake za a ɗan cuce ka, amma ba cutar ba ce wadda yake misali wato gaba ɗayanta ta yadda za ka fahimta.
Wanda zai rage. Ya salam. Ya salam. Ba ta zahiri ba, ba ta fito a zahiri a ga na'am.
Ta yadda za ka fahimta. Yawwa, shi yasa saboda haka shay'un tafif ma'ana abu ne wanda yake ƙanƙani kana ganin bai kai ya kawo ba.
Na'am. Na tabbatar mutane za su fahimci da wannan, sai yanzu za su fahimci wannan tatbif ɗin da aka kawo wannan ma'anar.
Mutum eh, eh.
Ashe ba wai wani cuta ba ce ta fili da za ta fito
Yawwa, ta fili wanda za a ce misali mutum ka ƙwace masa dukiya. Ka ga abu ne wanda yake sananne.
nan da nan zai gane. A ƙwarai kuwa. Eh.
Ko mutum an yanke masa aljihu, Ko kuma an masa waɗansu abu, an yi masa sane.
Na'am.
Ba wannan ba, ko an ƙwace masa waya. Ba wannan ake ma magana ba.
Na'am.
Yauwa, ana magana ne akan abin da yake za a cuci mutum yana ji yana gani, amma kuma ɗan cuta, ƴar cutar ƙanƙanuwa ce wadda ba dole ba ne ma ya waiwaye ta. Ba dole ba ne ya waiwaye ta saboda ƙanƙantarta. Ko kuma ba dole ya fahimta ba, ko da bai waiwaya ba, ba dole ya fahimta ba.
Na'am.
Abin da ake nufi da at-tatfif a ayar da ta zo shine ya zama an tauye ma'auni da ake yin sa da kwano, da tiya, da abin nan a ya sunansa, duk dai abin da za a sani.
Kamar tef kenan, abin awo na ma'aunin zare, kamar masu ya sai da yadika haka sukan auna da tef.
A masu yadi, masu yadi su kuma da tef, ko kuma misali magwaji, wani abu da shine kamar magwaji ɗin shine tef.
Eh.
Ma'ana abin da shi ana kiransa magwaji.
Ma'auni, eh, magwaji, na'am.
Yauwa, abin da za a gwada abu a gani abin nan ɗin.
Hausa tamu ce.
Yauwa, kaga za a gwada misali ya zama maimakon in baka mita guda sai in rage daga mitar, in rage misali waɗansu ƴan abin nan, ƴan abin nan, eh, ko santimita kaza, santimita 5 ko 4 ba tare da na kula ba.
Na'am. ‘Yan ko santimita ko kaza misali sai ya rage.
Kuma in ta yin abin nan, in ta auna wannan yadin, kaga in aka ninka aka ninka zai ba da waɗansu mitoci.
In aka yi da yawa zai fitar maka da a ƙarshe zai fitar maka da wata mita da yawa.
Eh, eh, wata mita kaga ka samu ta, alhalin kuma abin da kake ragewa ɗan ƙanƙani ne. Ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne.
Ko kuma ya zama mutum ya tauye wa mutum a sikeli, ma'auni na sikeli. Saboda akwai ma'auni na awo, akwai ma'auni na sikeli.
Haka.
Shi na sikeli nauyi yake kallo. Shi ne wanda za ka ga irin waɗanda suke sai da nama suke aunawa.
Eh, kilo kilo ko?
Eh, kilo ɗin nan shi ne kaga sikeli ne.
Eh. Eh.
Masu sai da irin kayan ƙarafa irin ƙusa za ka ga da irin sikeli ɗin nan ne mai abin nan ɗin nauyi.
Shi ma haka. Mai kilo 5, mai kilo 2, mai kilo 1.
Yauwa, kaga shi ma sikeli suke gwadawa.
Ƙwarai, ƙwarai da gaske.
Ba irin kwano ake ɗauka a gwada da shi ba.
Haka ne, ƙwarai da gaske.
To shi ma yana cikin wannan. Asalin wato tatfif abin da yake cewa.
Su ma akwai yadda dabarar da suke yi su dinga ragewa haka.
Eh, to ai misali ko da ɗan rabin kara aka rage maka a sikeli, ai an rage.
Gaskiya ne, ƙwarai.
Wani lokacin kan abun nan ya sunansa, wannan abun ishara ɗin, wannan ɗan abun ai ba dole ba ne ya hau kai.
Eh, tsinken. Au.
Wani misali in ya tsaya ta wani ɓangaren ba dole ya gane cewa ya hau ko bai hau.
Assalamu alaikum.
To shi kuma zai iya rage maka, ya san cewa ya rage watakila rabin kara ko wani abu mai kama da haka. Ce misali wajen masu nama ko wajen masu waye da sauransu. Duk suna ciki. Ba wai awo kawai iya na masu abun nan ba.
Masu abinci, kayan abinci ko.
Yauwa, da haka ya shafi alkail wal mizan. Alkail shine abin da za ka yi awo irin na da muke yi misali na tsaba.
Na na'am.
Shi kuma almizan abin da za a auna da sikeli, abin da zai nuna nauyin abu wanda yake abin nan ɗinsa.
Na'am. Assalamu alaikum.
Wannan ya ƙunshi abu guda biyu.
Shi ɗin.
Ko dai mutum, shi tatfif, ko dai mutum ya nemi ƙarin abin da yake ba halaliyarsa ba, ko ya kuma ko ya rage abin da yake ya kamata ya cika wa wani.
Na'am.
Ayar guda biyu ta kalla ita ma.
Na'am. Ko a ƙara ko a rage.
Eh, kai yanzu lokacin da za ka je ka nemi a auna maka, sai ka ce sai an cika maka, har ma sai yana zuba ana tarbo wanda yake zuba misali yayi tsoro ɗin nan yana zuba ana tar wanda yake ƙasa ɗin nan, saboda kana ganin haƙƙinka ne.
Yayi tsoro. Ana tarewa. Na'am.
Shi ma tatfif ne. In kuma kai ka je ka aunarwa sai ka ga misali mutum yana neman misali kamar yadda Allah ya ji ƙan Sheikh Isa Waziri yake faɗa, yake cewa sai ka ga mutum a wancan lokacin kenan, mutum ya zo da wani ƙaton ɗan yatsansa ya zira a cikin kwano, ya zira a cikin kwano ya auna wa mutum.
A girgije. Eh, amin. Na'am. Na'am. Eh.
Yake cewa wannan ɗan yatsan naka da ka zira a ciki sai Allah ya abin da ya kama ka a kansa.
A wancan lokacin, okay, sai su zira ɗan yatsa.
Eh, wajen in za ka ɗauki kwano misali, ai kaga ya fi daɗi a ce ka ritsa kwanon da hannu da abin ko?
Assalam. Ne ƙwarai ƙwarai.
To a da wancan lokacin sai mutum ya zira ɗan yatsansa. Kaga ai ka cinye inda wannan abin da ka auna ɗin wata tsabar ya kamata a ce ita ta hau kan wannan abin wajen yatsan.
Wata tsaba za ta iya shiga gurin. Hai, hai.
Wai shi nan mai dabara.
Inna lillahi wa inna. Wato shi ma wannan rage.
Eh, shi ma rage awo ne. Kaga ai kaga abu ne ƙanƙani kama. Annazur laysir. Mutum yana ganin ba wani abu ba ne.
Gaskiya ne. Ƙwarai kuwa, ƙwarai da gaske.
Ko ba haka ba ne? To shi ne yake cewa za ka je ka gamu da Allah ne.
Aiki.
Gaskiya an daɗe ana cuta.
Saboda haka to saboda haka kaga abu guda biyu ne. Ka nemi a yi maka ƙari akan abin da yake ba halaliyarka ba, ko kai kuma ka rage akan abin da yake halaliyar wani ne ya zama ka rage masa.
Mm. Mm.
To akwai kuma yana ɗaya daga cikin taɗfif wanda yake za mu zo kansu wannan, amma dai ya kamata in ja hankali a kansa a yanzu.
Mm. Na'am.
Shine kai wa mutum ƙarin da baya nema.
Ha?
Akwai ƙari ai wanda baka nema.
Akramakallah.
Kuma ka ce gyara yanzu in ka hau mota in ka ce da na nan mai motar ya ƙi tsayawa.
Eh. Eh. Ya ɗan zarce iya junction ɗin da zan tsaya misali.
Ya tafi da kai can, inda za ka sauka, ya za ka ji daɗi? Saboda sai ka dawo.
Shi ma yana ciki?
To shi ma yana ciki. In dai da gangan zai maka.
Akwai matsala.
In dai da gangan zai maka.
Ƙwarai kuwa yanzu ko
Ka ce a nan za ka sauka, sai shi kuma sai inda ya ga dama, watakila ya hango fasinja a can wajen.
haka ne. Ana yi.
Eh, ya hango fasinja a can, kada ya tsaya a nan, watakila waɗansu su zo su riga shi samun fasinjan, sai ya yi gaba da kai.
'Yan uwa masu ai tana faruwa sosai.
Ya ƙi sauke ka inda ya kamata a ce ya sauke ka.
Ai tana faruwa ƙwarai da gaske.
To taɗfif ne shi ma ai.
Dan ni ma ta faru da ni.
Ah to shi ka gani? To taɗfif ne shi ma. Wanda za mu zo a cikin abun nan sura na taɗfif.
Na'am.
Ma'ana abun nan shakalin wato taɗfif ɗin yadda abubuwan suke caccanzawa.
Yanda eh na'am.
Ta yadda za ta shiga rayuwarmu ba tare da mun sani ba.
Tabbas ana yin wannan abun sosai, sosai, sosai kam yana faruwa. Mm. Ya salam. To wannan,
Wannan ma'anarta kenan.
ma'anarta ta haɗa har da shari'a kenan ko kuma?
Eh. Eh, to dama ma'anar da shari'a da abun nan kusan babu wani bambanci.
Eh. To alhamdulillah.
Shi ya sa muka kawo cewa abin da ake nufi da taɗfif ɗin shine mutum ya zama ya rage, wato ya yi ragi ko kuma abun nan a rage a cikin.
Eh, eh. Mm. Ka yi bayanin cewa ga ma'anarsa.
Na'am.
To shin ma a wani lokacin a wasu ayoyin za ka ga kamar Allah Subhanahu wa ta'ala yana haɗa wato awon da baks.
Na'am, na'am.
To me akwai bambanci tsakanin wannan ko kuma ɗaya ne?
Eh, akwai bambanci. Akwai bambanci tsakanin bakhs da kuma taɗfif.
Mm.
Idan aka ce wala tabkhasun nasa ashiya'ahum.
Yauwa maganar Annabi
Annabi Shu'aib.
Shu'aib, na'am.
Eh, muka ga duba za mu ga cewa al-bakhs abin da ake nufi shine ragi.
Mm.
Ragin da za ka yi a cikin abin da mutum ya cancance shi saboda zalunci. Wannan ragin da za ka yi ƙanƙani ne ko da yawa, to bakhs kenan.
Mm. Mm.
Da haka ya ƙunshi shi ragi ne na zalunci, sawa'un da yawa ne ko kaɗan.
Mm. Ko kaɗan.
Shi kuma taɗfif sai muka ce me an-nadhrul yasir ko an-naqsul qasi abin nan al-yasir.
Na'am.
Ma'ana ragin da za ka yi wa mutum wanda yake ɗan ƙanƙani a cikin abu, wanda yake wanda la yu'taddu bihi.
Ba ma a kula da shi. Mm.
Ba dole ka damu da shi ba, ba dole watakila ka sa ido a kansa ba, amma kuma za su waɗannan za su cure su zama wani abu wanda yake babba.
Za su taru. Za su taru.
Yawwa. Sannan kuma in aka ce taɗfif,
Mm.
mun ƙara kawo wata ma'anar. Muka ce mutaffif ko yaushe shi kuma in ya je kasuwa baya so a yi masa mu'amalar da yake yi. Sai aka sama ya ce shi a cika masa sannan kuma a ƙara ma cikawa.
Na'am. Mm. Alladhina idza iktalu 'ala an-nasi yastaw
Alladhina idza iktalu 'ala nasi yastawfuna wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsiruna.
aw yukhsirun. Mm.
Haka Allah maɗaukin sarki ya siffaita su. Ma'ana su idan za su auna daga wurin mutane sai su ce a cika bam wannan kwanan. Irin kwanan nan da ake kira na bogaji ko waye da sauransu, da irinsa za a yi awon.
Rabo gaji eh.
Sai an cika masa bam, kuma watakila yana ma zuba, kuma sannan ya ce watakila a kyauta.
Sai an cika mar. Mm. A ɗebo cikin tafi a ƙara.
A ƙara masa da wata yawwa, a ƙara masa da kyautawa. To abin da shi yake yi kenan. Amma a lokacin da shi kuma zai yi wa mutane, idza kaluhum aw wazanuhum, idan ya zama sun tafi dan su zama sun yi wa mutum awo na kwano ko kuma awo na sikeli, yukhsirun, sai ya zama sun rage.
Aw wazanuhum. Mm. Mm. Na'am.
Suna ragewa. To shine daga cikin malamai yake cewa duk abin da ya zo a cikin Alkur'ani da kalmar bahs, wala tabkhasun nas, yana nufin ragi.
Mm. Na'am.
Kada ku rage wa mutane cinikayyar da kuka yi da su ko al'amuran da kuke ciniki da su.
Mm. Na'am.
Sai a lafazi guda ɗaya.
Akramakallah. To.
Shi wannan malamin yake cewa inda Allah maɗaukin sarki yake cewa sharahu bi thamanin bakhsin darahima ma'dudatin wa kanu fihi min az-zahidin.
Darahima ma'dudatin wa kanu Yusuf, na'am.
Sai suke ce ma'anarsa a nan wajen wa sharahu bi thamanin bakhsin ai haram.
Na'am.
Abin da ake nufi haramci.
Na'am.
To dama haram abin da Allah maɗaukin sarki ya hana ne.
Mm.
Eh, yake cewa duk abin da ya zo a cikin Alkur'ani na kalmar bakhs, to.
To shine wannan.
To
Saboda haka wannan shine bambanci tsakanin bahas ɗin da abin nan ɗin.
menene yanzu mun ji ma'anonin malam, hukuncin tatfif a shari'ance?
Yawwa, kai tsaye ai tunda aka ce wailun, to duk abin da Allah Maɗaukakin sarki ya yi narko a kansa to dama haramun ne.
Azaba.
Shi yasa za mu ga cewa ɗaya daga cikin waɗanda suka yi rubutu akan abubuwan da suke alkaba'ir ma, Ibn Hajar al-Haythami, yana da littafi sunansa Az-Zawajir an Iktirafil Kaba'ir.
Eh.
Ya rubuta littafi mai wannan sunan, sai ya sanya tadfif min al-kaba'ir.
Na'am.
Ba wai cikin wai abubuwa da suke zunubai ba ma kawai, a'a, suna cikin manya-manyan zunubai waɗanda yake za su iya halakar da ɗan adam.
Na'am. Na'am. Duk da ana ganin sa ba wani abu ba ne ba.
Eh, mutane suna ganin ba wani abu ba ne, suna ganin ba wani abu ba ne, amma Allah Maɗaukakin sarki wannan baya ɓuya gare shi.
Gaskiya ne. Gaskiya.
Sawa'un a abin a sikeli ne, a kwano ne, a waye da sauransu, a magwaji ne, kamar yadda ka kawo mana misali na tef. Misali za ka je siyan yadi ko za ka sai siyan wani abu wanda ake gwada shi, a riƙa rage wa mutum wannan.
Mm, mm, mm. Na'am. Mm.
To shi kansa kaga ai ba wani abu ba ne. Amma in ka duba za ka ga me yasa ya zama haramun, saboda li'annahu aklu amwalin nasi bil batil. Cin dukiyar mutane ne
Oh. Na'am.
ta hanyar haramun. Kuma Allah Maɗaukin sarki ya faɗa, ya ayyuhal ladzina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil illa an takuna tijara an taradin minkum.
Illa anta tijaratan an tarad nisa.
Eh, saboda haka shi yasa za mu ga cewa ayoyi suka zo suna wato tsawatar da mutane akan wannan.
Na'am. Mm. Mm.
Hadisai suka zo suna tsawatar da mutane akan wannan abin nan, akan wato ragi a ma'auni ɗin.
Mm. Na'am.
Za mu ga cewa misali kamar annabi Allah Maɗaukakin sarki ya aiko shi, wanda yake mutanensa suna yin wannan mu'amalar ta tauye ma'auni, Annabi Shu'aib, a kansa ya riƙa yi musu abin da ya riƙa jan hankalinsu, ya riƙa jan hankalinsu.
Na'am. Annabi Shu'aib. Na'am. Aiki.
Ka gani? Saboda haka kenan abu ne wanda yake babba.
Mm.
Kuma za mu zo in Allah yadda za mu abin nan, za mu ga waɗansu ayoyin da kuma waɗansu hadisai akan wannan.
Tun har za a turo annabi akan wannan, kaga ai ba ƙaramin abu ba ne ba.
Shi tare yake da 'yan kasuwa, suna ganin wannan abun ba wani abu ba ne. Dama kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu wani annabi da Allah Maɗaukakin sarki yake ya turo sai Allah ya aiko shi da abin da yake wato wannan mutanen zamanin suka yarda da shi.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Na'am. Mm.
To kaga su sun yarda da kasuwanci, sai Allah ya aiko musu da ɗan kasuwa.
Sun yarda da kasuwanci. Na'am. To akramakallahu, ayoyi da hadisai da suka yi wannan bayani dangane da wannan.
Yawwa, wannan farko shine wailul lil mutaffifin, wailun bone ta tabbata gawa waɗanda yake masu tauye ma'auni.
Mm. Ma'auni.
Allazina idza iktalu ala nasi yastawfun, su ne waɗanda yake idan ya zama suka yi wa mutane suka nemi za su auna daga wurin mutane, shine iktalu, za su auna daga wurin mutane, yastawfun, suna neman ya zama an cika musu mudu, an cika musu ma'auni.
Mm. Mm.
Wa idza kaluhum, idan kuma su ne za su yi awon, za su aunar, aw wazanuhum, ko za su yi awo na sikeli, ne wazin, yukhsirun, sai su rage.
Na'am. Mm. Mm.
To sai yake faɗa yake ce ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun, su irin waɗannan waɗanda suke yin irin wannan aikin ba sa tsammanin cewa za a tashe su ne li yawmin azim, ga wata rana wadda yake mai girma, yawma yaqumun nasu li rabbil alamin, ranar da mutane za su wato tashi saboda ansa wato kiran ubangijin talikai.
Mm.
Kaga wannan kalmomi ayoyi ai sun nuna me wato asalin saukarsu lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya iso Madina, kamar yadda masu tafsiri suka faɗa.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Na'am.
Lokacin da ya iso Madina sai ya samu cewa Madina ba inda suka fi su munin awo.
Ayo.
Eh,
Mm.
su kuma awo a wajen awo ba kyau. Saboda haka sai ayoyin suka sauka, tunda suka sauka kuma shikenan suka tuba daga wannan al'amarin, saboda dama sun karɓi musulunci.
Yau sai. Ya salam, ya salam. Na'am. Mm.
Shi yasa haka shi suratul Tatfif tana cikin wato surori waɗanda yake a Madina. Waɗansu ma suka ce kusan farko ita ce farkon surar da ta sauka, saboda abin da aka fara cin karo da shi bayan hijira kenan, wannan awon abun nan, awon tauye ma'auni.
Na'am. Na'am.
To shi kuma Annabi Shu'aib, Allah maɗaukin sarki ya ba mu labarinsa a wurare daban-daban.
Tauye ma'auni. Mm. A ƙwarai.
Daga ciki cikin abin da wa ila Madyana akhahum shu'aiban qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayru qad ja'atkum bayyinatun min rabbikum, sai ce mi fa awful kayla wal mizana wa la tabkhasu an-nasa ashiya'ahum wa la tufsidu fil ardi ba'da islahiha dhalikum khairul lakum in kuntum mu'minin.
Mm. Mizan Hud, na'am. Mm. Gaskiya ne. Na'am.
Kaga ya umarce su da me?
Su cika ma'auni, su cika mizani ko?
Cika ma'auni, na'am.
Sannan ya ce la tabkhasun nasa, kada ku tauye wa mutane abin da suka cancanci shi.
Na'am.
Sai ya ce wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, saboda wannan barna ce fa, barna ce wannan tauye ma'aunin.
Na'am.
A ayar suratul Rahman yake ce Allah ta tsagaw fil mizan.
Allah ta tsagaw fil mizan.
Wa aqimul wazna bil qisti wa la tukhsirul mizan.
Wa la tukhsirul mizan. Ya salam.
Ma'ana ku tsaye da wato wannan ma'aunin naku da adalci, ma'ana ya zama daidai wa daidai abin da mutum ya cancanta shi kuka aunar masa. Wala tukhsirul mizan, kada ku rage ku tauye wajen wato ma'auni.
Na'am. Na'am.
To don haka waɗannan kusan su ne kaɗan daga cikin ayoyi.
Na'am.
Hadisai kam ina ganin hadisi guda ɗaya za mu ɗauka, wanda kuma wato sai ya tafi daidai da irin yanayin da muke ciki.
Eh. A yanzu.
Akwai wani hadisi na Abdullahi bin Umar wanda kuma wasu sahabban ma sun abin nan, wasu sun rawaice shi mawquf da sauransu, ma'ana abin nan ya sahabi suka ambata. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ku waɗanda kuka yi hijira, akwai waɗansu abubuwa guda biyar idan aka jarrabe ku da su, ina neman tsarin Allah ya zama sun riske ku.
Ya salam.
Yake in aka jarrabe ku da su to kun banu. Shi ne ƙarshen abin da za mu fahimta. Bai faɗi jawabin abin da aka jarrabe su da shi ɗin ba, saboda a nuna girman wato maganar.
Laifin.
Sai yake cewa in aka jarrabe ku da su, sai kuma ya ci gaba da bayaninsu. Na farko da biyu, to na uku, a na biyun kai, sai yake cewa lam yanqusul mikyala wal mizana illa ukhidhu bis-sinina.
Tofa. Inna lillahi.
Wato matuƙar za su zama sun tauye ma'auni ko sikeli, sai Allah Maɗaukakin sarki ya kama su da fari, ya sauka musu da fari, wa shiddatul mu'una, da kuma tsananin rayuwa, tsananin rayuwa, wa jawrus sultani alaihim, da kuma wato zaluncin shugabanni a kansu.
Na'am. Ai muna tsaka tsandum.
To shine abin da nake faɗa, nake cewa wannan hadisin zaka ga cewa ya tabbata.
Ƙwarai kuwa. Gaskiya ne.
Fari zaka ga cewa misali ai fari ba wai dole ba ne sai an rasa abinci, za a iya samun abinci kuma a cikin fari ake amma.
Eh. Ko zai ƙaranci ba?
Eh, to ba ka gani yanzu misali manomi zai noma amma kuma abincin bai sauka ba.
Ƙwarai da gaske.
Bai sauka ba, ana kakar abu, amma kuma abu bai canza ba.
Sai ma dai ya ƙara tsada. Bai canza ba.
Ko wasu kila ma sai dai ya ƙara gaba.
Sosai, sosai.
Ko kuma a bi mutum manomi har gona a siye abubuwan da ya kamata a yi na amfani. Sai ya zama talaka bai samu ba.
Shi bai kawo sosai kuwa, sosai kuwa.
Ko a fita da su waje saboda an fi samun riba a can. Ku na cikin gida an noma a cikin ƙasar taku amma kuma ku samu komai ba. To kaga sinin ne. Shiddatul mu'una, ma'ana tsananin rayuwa fa. Wannan ba hadith wala haraj. Ba sai an yi magana su ba ai.
Ai yanzu kam, ai yanzu kam gashi nan.
Tsananin rayuwa.
Kowa in ji cewa yake wai kowa yana ji a jika.
Kowa kamar tsitsi yake. Kowa yana ji a jika. Ka gani?
Ƙwarai da gaske.
To amma me ya jawo? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayani yake cewa tauye mudu ne. Tauye mudu. Wa jawri sultani alaihim. Yake cewa kuma sannan sai shugabanni sun tsananta musu, suna zalunta su. Suna ji suna gani kuma ba yadda suka iya.
Ai hadisin nan kamar yau, jiya ko jiya.
Kamar yau aka saukar da shi. Kamar a yanayin mu ne. To amma haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa mana sunna ta Allah Maɗaukakin sarki ne.
Gaskiya ne. Duk lokacin da mutane suka
Ku ma ku duba kanku mana. Sai ku gyara in kuna so a gyara.
Gaskiya ne.
Amma idan ya zama ba ku gyara ba, to ya za a yi kuma a samu gyaran?
Alhamdulillah. Akramakallah, wannan gaba ba za mu ƙyale ta haka ba. Akwai abubuwan da nake iya hararwa ya kamata a ce an taɓo su.
Na'am.
Amma dai lokaci ba zai ba mu dama ba insha Allahu, 'yan uwan mu tara a shiri na gaba don mu ji ƙarshen wannan ainihin wato maudu'i mai matuƙar muhimmanci wanda muke cikinsa tsundum ta ko'ina ya kewaye mu.
Masha Allah.
Allah ka ba mu dacewa. A madadin Dr. Aminu Ismail, akramakallah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. To ni Habib Uthman da na gabatar nake cewa mu kasance da shiri na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.